A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, yau za mu kawo muku yadda ake yin wato P2P a cikin exchanger daga farkon ta har ƙarshe. Kasancewan mutane suna yawan mun magana a online ko through WhatsApp, ya ake yin P2P, ya ake yin P2P? In nayi musu bayani ba kowa ne yake fahimta ba. Na ga to yau ya kamata in yi na musamman ta yadda zan je in yi P2P, in turo kuɗina daga cikin banki na zuwa cikin wallet ɗin da nake so a sake min wato USDT da na siya, insha Allahu ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba. To abu na farko, muna buƙatan idan wannan ita ce karonku na farko ku zuwan ku wannan channel namu mai suna Jiman TV, dan Allah ku danna mana liking da subscribing. Yayin da ku danna subscribing, wata alamar ƙararrawa za ta fito, sai ku danna ku zaɓi all. To kamar yadda kuke gani, gashi na fiskan wayan namu ga Binance. To bari mu shiga cikin Binance mu yi P2P ɗin ta cikin Binance. Yawwa. To alhamdulillah, ga wayar mu ta buɗe mana wato dashboard ɗin cikin Binance. To kamar yadda na yi bayani a cikin P2P da na yi a kwanakin baya, na faɗa muku akwai P2P a kan dashboard ɗin wato Binance ɗin firstly kenan. Sa'an nan idan ka shiga wallet, ta cikin wallet ma akwai wajen P2P ɗin nan. Gashi nan kamar yadda muke gani, bari mu ga abu nan. Gashi nan, yawwa. To duk ta inda ka shiga, insha Allahu ta'ala za ka yi aikinka kuma zai biya buƙata da ikon Allah. To mu bari mu shiga ta nan wajen kamar yadda muke gani. Yawwa, za mu yi ƙoƙari mu shiga ta nan wajen don kowa ya gani. Yawwa. To alhamdulillah, kamar yadda na yi bayani kwanakin baya cewa za ka iya yin P2P kuma za ka iya shiga express. To in za ka shiga P2P, za ka je ka duba mai da wannan guri ya koma P2P. To za ka ga adadin mutanen da za su sayar da kayansu, ga su nan, ga su nan, za ka gan su da mugun yawa bila adadin. To kowanne za ka gani nawa ne farashin kayansa kuma a nawa zai siyar, kuma daga mataki nawa ne zuwa mataki nawa zai iya sayar da kayansa. Duk sai ka duba a wannan guri. Kwanakin baya na yi bayani. To kasancewan bana so bidiyon ya ja lokaci, zan yi amfani da express insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu yi amfani da express kawai. To ga express nan, idan ka zo nan za ka gwada adadin dalan da kake so, wato na nawa kake so za ka siya. Ga shi nan a nan a wannan guri sun nuna mana price ɗin wato USDT. Suka ce mana reference price, suka ce kuɗinsa dai normally kuɗi ₦500 ne da 68 da kobo 99. To amma yayin da in za ka shiga express, kasancewan kana sauri ne ko gaggawa, za su ɗan ƙara ma adadin kuɗin ya haura haka. To bari mu rubuta misali kamar na ₦18,000 ko kuma 15,000 da 17,500. Ina tsammanin shine zai bayar da adadin dala kusan 30. Bari mu siyan 17,500. Sa'an nan yayin da kuka zo nan, before ku rubuta kuɗin, ga nan wajen rubuta USDT, nan wajen an rubuta BTC, nan wajen an rubuta BUSD, BUSD. Ma'ana wannan USDT dala kenan, wannan kuma BTC Bitcoin, wannan kuma Binance USD. To abin da aka fi siya shine wannan USDT da ita aka fi yin P2P kuma ita aka fi siya kuma ta fi sauƙin gane al'amura. Yauwa, to yanzu za mu sayi 17,500 kamar yadda muke gani. To bari mu tura, bari mu yi buy with zero fee ɗin nan, bari mu danna wajen. To gashi ya kawo mu wannan wajen, suka ce mana bank transfer. Da mu yi transfer ne ta bankin mu. Ma'ana da mu je mu yi transfer ne ta bankin da muke da shi. Gashi nan a wannan guri sun ce mana kowane guda ɗaya ₦600 za su siyar mana a ₦582. To bari mu yi next mu gani, wato confirm purchase. Bari mu confirm purchase. To gashi ya kawo mu wannan guri, sun gwada mana yawan dalan da za su bamu na ₦17,500, dala 30 ne da ɗigo shida, 30.06 USDT. Wannan waje da na zagaye shine adadin ₦17,500 ɗinmu.
To kafin nan, kamar yadda na yi bayani kwanaki, da ka zo ka shiga wannan guri wajen alamar message ɗin nan, wannan guri kenan, da ka shiga karanta dokansa, kasancewan kar ka je ka tura masa ka saɓa masa doka. To bari mu shiga mu gani meye ne yake bayani. Ya ce actively online, ma'ana kamar yana online kenan. No third party payment please, thank you. Ya ce mana kawai a yana kan online, da iko Allah muka tura masa kuɗi ba za mu samu wani damuwa ba, insha Allah muna tura masa zai sake mana. To sai ka zo ka mu danna wannan guri da muke gani wajen da aka sa to pay page. To bari mu danna mu gani. To gashi ya kawo mu wannan guri, bankinsa ga ita nan Kuda Bank, a Kuda Bank yake. Sa'an nan ga account number sa kenan. Sa'an nan ga sunansa a wannan guri. Sai mu ɗauka sai mu je mu yanzu da mu ɗauki account number da mu kwafi, sai mu je mu tura masa ta bankin mu. Sa'an nan kuma idan da mu tura masa, mu tabbatar da wannan sunansa ya riga da ya fito. Wai sunan wai Owewala IPO sunansa kenan. To bari mu je mu yi kwafi sai mu je mu tura masa don mu gani. To bari mu kwafi ɗin wato account number nasa. To mun yi kwafi. To na yi minimizing, dan je in shiga Kuda Bank ɗina, kasance ni ma ina da Kuda Bank, dan je in shiga in tura masa kuɗin. To alhamdulillah, gashi Kuda Bank ɗina ya buɗe. To dan shiga send money, yawwa, sai rubuta yawan kuɗin da na ce dan siya wannan USDT 17,500. Gashi kamar yadda muke gani. Sa'an nan sai in yi select bank, sai in sa Kuda Bank. To copying number nan da na yi na account number, dan yi pasting ɗinsa a nan kamar yadda muke gani. Gashi nan a nan sama ya gwada mana. To mu yi next. To bari mu yi next mu gani, mu ga sunan nasa. To da mu tura masa yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, kasancewa ba mu son bidiyon yayi tsayi, bari mu tura masa. Yawwa, bari mu tura masa. To gashi yana processing. To mun riga da mun tura masa kuɗi, kuɗinsa ya isa. To mu ma yanzu da mu je mu koma page ɗinmu na Binance ɗinmu, zan mu jira kuɗa ya sake mana dalar mu. Sa'an nan yayin da muka zo da mu taɓa wannan guri, idan muka je muka tura kuɗi, transparent notify seller, bari mu danna shi, kasancewa mun riga da mun tura masa kuɗin. Yawwa, to gashi na ya fito mana da appeal, ma'ana kaman ƙara kenan. Idan bai sake mana ba nan da zuwa wani lokaci, to dole za mu danna wannan abu mu kai ƙaransa, mu yi full wato ma'ana complain na dalilin da yasa bai sake mana ba. Mun tura masa kuɗi bai sake mana ba, adadin kuɗin mu miliyan 100 a miliyan kaza ko nawa ne. Idan ka tura masa bai sake maka ba, kana danna wannan appeal ɗin da a saurare ka, kuma ko waye shi dole da karɓa ma hakkinka a wajensa. To za mu ɗan jira lokaci ne kaɗan, yanzu zai sake mana. Kaman a nan wajen yadda suka rubuta ma, suka ce if you have paid, idan har ka riga da ka biya, suka ce contact the counterparty, ka kira abokin wato kasuwancin naka. To mu kasancewan ya ce yana online, ba za mu kira shi ba, za mu ɗan jira lokaci kaɗan zai sake mana insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, za mu ɗan jira shi lokaci kaɗan insha Allah yanzu zai sake mana, sabila da abun ba wani wahala ne da shi ba. Mutane ne kasancewan yau. To alhamdulillah, gashi ma sun mun message ta cikin Gmail ɗina da alamun an sake kenan. Yauwa, gashi nan sun riga da sun mun message a cikin Gmail ɗina. Bari mu shiga mu gani. Bari mu shiga mu gani. Yauwa. Already ya riga da ya yi completely. To shikenan, yanzu za mu fita mu koma a ainihin wajen da za mu je mu gani a datan mu sun sake ko ba su sake ba. Gashi nan sun mana message ma ta cikin layin nan yanzu haka. Yauwa, to bari mu abu nan. To alhamdulillah, gashi nan kamar yadda muke gani a nan wajen datan mu sun turo mana 30.07. Wannan shine yadda ake yin P2P daga farkonta har ƙarshenta. Ina fata za mu gane wannan bayani da na yi.
Insha Allahu ta'ala kuma wannan shine dai zama ƙarshen bidiyon. Wannan dai shine da ake yin P2P a kowane wallet. In dai za ka yi P2P, haka ake yi, wannan tsarin za ka bi insha Allahu ta'ala, kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Ko miliyan nawa ka tura, za su turo maka da dalanka insha Allahu ta'ala, ka siya abin da za ka siya, wanda za ka yi holding ko wanda za ka yi trading. To da mu dakata a nan. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana liking da subscribing, domin hakan na da matuƙar muhimmanci. Yayin da ku danna subscribe, akwai wata alamar ƙararrawa da za ta fito, sai ku danna kanta, za ta fito muku da waje, za ta gwada muku all. Ku zaɓi all ɗin. Hakan shi zai sa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ku dinga samun shi a take ba tare da ɓata lokaci ba. A nan da mu dakata, muna muku addu'a irin ta addinin Musulunci da kuma sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa.